Alayka qawlan qawlan sakila. Aka ba shi komai, komai Allah ya ba shi. Shehu yana cewa habahu wa ajdahu wa qarraba zatahu li hadratihi al-aliya wa a'ada wa nayyafa. Allah ne ba shi. Malam, duk abin da ka sani Allah ya ba wa annabi. Idan akwai abin da bai ba shi ba, abu ɗaya ne tak shine bai ba shi ba, shine allantaka ne bai ba shi ba. A ce shi ma Allah ne, a bai ba shi ba. Bal huwa abdullahi wa rasuluhu. Shi annabi bawan Allah ne, bawan Allah ne. Amma duk abin da ka sani Allah ya ba shi, duk da ka sani Allah ya ba shi. A gwayi gari ne a kira shi da Ubangiji, ba zai yi haka ba. Kirawo da Allah, to ba a ba shi wannan ba. Amma duk wata siffa ta kamala, in kana neman ina ta ƙare, ina ta tabbata, to sai gurin Annabi Muhammad, sai gurin shugaba. To don haka tunda ya yi shi yana nufin haka tare da shi, sai ya sa masa sunan da ya da kaji sunan, in kana da hankali ka san cewa duk abin da ka gani a gun mai wannan sunan babu mamaki, dan sunansa Muhammad. Muhammad, Muhammadun basharun wa laysa kal bashari, sirful haqiqi wa rabbi da hasan mahu. Kajifa shi su ga shugaba Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, Allah tabaraka wa ta'ala ya tattare masa komai, shi sai ya bashi Muhammadu. Ma'ana duk abu in dai mai kyau ne, na kyau ne, siffa ce ta kyau, to tana gurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk wata siffa mummuna, komai kanta ta, in mutum ya raba wa annabi, to Allah ya tsine masa albarka. Wallahi malam, ba ku kwanto. Idan mutum ya ɗauko dauɗa da ta kai kamar ƙwayar zarra, ko a raba ƙwayar zarra gida dubu shiga janibin annabi, billahi lazi mutum ba zai cika da imani ba. Shi abin da aka halicci duniya da an yi a ga sifatul hamdi a tare da shi. Shi sa tun daga nan Allah rabbul izzatu wal jalali bai taɓa yin wani abu ba sai abin da idace da sifatul hamdi ga annabi. Ko? Sai abin da idace da sifatul hamdi ga annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yanzu kaga.